Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizon Fasaha. Wani tunani Kaftin Bala ya yi, sannan ya ce tabbas duk yadda aka yi Sara ta san shine ya kashe Fadila. To me zai sa ta zo ta ɗaukar masa kyamara? Kenan hakan na nuna masa cewar ba ta tare da shi a dukkan abin da ake yi? No wonder kam. Shi yasa ya ga sun fiye kusanci da barista Tafisu. Kenan dama akwai shirinsa a kansa. Sai yanzu ne ya sake tabbatarwa da Sara cikakkiyar 'yar bariki ce, wato ita ma ta ci masa amana kenan, tunda har aka iya haɗa baki da ita domin ta zo ta yi masa bincike a gidansa, har ta ɗauke masa sirrinsa kenan, ita cikakkiyar matsiyaciya ce ko? Idan ko haka ne, tabbas ta binciko wa kanta da kanta ranar mutuwarta, domin ya sha alwashin ko me zai faru, tabbas yau sai ya ga bayan Sara, domin tabbas ya san kamara ɗin nan in dai ta je gaban alkali to tsaf kashinsa zai gama bushewa a tafin hannunsa. Dafe kansa yayi ya ma rasa abin da zai fara yi, domin tabbas duk yanda aka yi ya san ko wane ne ma ya ɗauki CCTV kamera ɗin nan bai yi nisa da gurin ba, tunda yanzu shi ma ya bar falon kuma ya dawo. A fili ya furta, "Sara, kin cuce ni, kin ha'ince ni, idan ma ke ce kika turo ko kuma ke ce kika zo da kanki da zummar ɗauke min ɓoyayyen sirri na, to tabbas ni dai abu ɗaya da na sani shine yau kam sai kin bar duniyar nan." Ya ƙara shi maganar cikin tsawa da ƙaraji, idanuwansa sun yi matuƙar sauyawa lokaci ɗaya. A zafafa ya biyo ta gefen da Sara take laɓe da zummar wucewa, nan take ji ya tokari wani abu mai kama da mutum a gurin. Ja yayi ya tsaya gami da kai dubansa gurin. Wayyo Allah na, carab idanuwansa ya faɗa cikin Nasara, wacce ke tsugune, hannuwanta riƙe da kamara lokaci ɗaya kuma duk zufa ta gama wanke ta, sai faman tsiyaya take yi, ga wani fitsari da yake sarnanowa daga jikinta. Saboda tsabar gigita, zaro idanuwansa Kaftin Bala ya yi, wanda suke da zallar rashin imani a cikinsu yana kallonta. Kamun kuma lokaci ɗaya ya bushe da wata maƙetaciyar dariya har dafe kai, kafin kuma ya gimtse fuskarsa gim ya koma mata uwa ƙungurmin kumurcin maciji. Dukawa ya yi a gabanta, ita ko ta fara ja da baya-baya da sauri, kafin kuma salbin tiles ɗin da fitsarin da ta yi ya janye ta a gurin ta zame har bata san lokacin da hawaye suka dinga fito mata ba, domin kuwa ta san yau rayuwarta ta zo ƙarshe. Bai yi wata wata ba, ta ji ya ɗaura mata hancin bindigar nan tasa a kanta gami da furta, "Ashe ke ma maciya amanar ce ban sani ba, so kike yi ki ga baya na Sara?" Wani mugun murmushi ya saki yana faɗin, "Dan me za ku dinga wahalar da kanku bayan na ce muku nike da nasara a shari'ar nan?" Shafa gemunsa ya yi gami da ƙara danna mata hancin bindigarsa a gefen kanta yana furta, "Ke ce CID ɗinsu kenan ko?" Ya yi maganar yana kallon kamara ɗin da ke hannunta. Gyaɗa kai ya yi gami da furta, "Wato barista ta fi ce ta aiko ki kenan, ko kuwa ke ce kika aiko kanki saboda tsabar ƙiyayyar da kike min da kuma son ganin bayana? To bari ki ji, a yau ɗin nan ne kuma a yanzu zan raba ki da rayuwarki ke ma kamar yadda na raba ƙawarki Fadila da tata rayuwar akan cin amana ta da ta yi, sannan ita ma barista ta fisin da kike takama da ita zan batar da ita. Sai na ga mai ci gaba kuma da shige min hanci na da kudindine, domin ni a rayuwata na tsani ɗan takara ta adawa ko ta menene ma." Yana gama maganar ne ita kuma Allah ya bata sa'ar ɗago kafarta wacce take sanye da takalmin kwabashu mai mugun tsinin baki a jikinsa. A daidai sanda ya murɗa kunamar bindigar ne ita kuma Allah ya taimake ta ta ida ɗago kafafuwanta ta doki gabansa da takalmin. Sai gashi ya saki wata azababbiyar ƙara tare da dafe gurin da hannunsa. Da sauri ko ta miƙe tana shirin guduwa, shi ma kuwa cikin zafin nama ya sa hannunsa ɗayan ya janyo ƙafarta. Sai ga ta a ƙasa warwas a gabansa, kamarar kuma ta tarwatse a gefe, babu shiri ta saki wata azababbiyar ƙara lokacin da ta ji ya sa ƙafarsa ya tokare ƙirjinta da shi, yayin da ɗaya ƙafar kuma ya tokare makoshinta. Gaba ɗaya ta kasa numfashi. Ta yi ta yi domin ta ƙwace, amma ina, ƙarfi ba ɗaya ba, har ta kai ga ta sare, idanuwanta suna ƙoƙarin rufewa gaba ɗaya yayin da numfashinta ya tsaya cak, baya kai kawo yanda ya kamata. A can waje kuwa tun karar da Sara ta yi ta farko ta fi ta jiyo ta, aiko ta girgiza sosai domin ta san duk yadda aka yi an samu matsala. To ita kam koma menene zai faru shiga za ta yi ciki, domin tana gani muddin wani abin ya samu Sara ita ce sila. Don haka a ruɗe ta fito daga cikin motar tana ƙoƙarin shiga cikin harabar gidan kenan ta ji wayar ta na ƙara. Buɗe jakarta ta yi Wacce ke makale a kafaɗarta ta ɗauko wayar, jiki na rawa. Ganin kowane ne ya sa ta ɗaga da rawar murya tana faɗin, "Hello, ya Abbas." Daga can Abbas ya ce, "Wai ta fi su, ina kika je ne? Don kaka mamani ta yi min waya ɗazu take faɗa min ta ga kin fita daga gida ba a nutsa ba, kuma baki dawo ba har yanzu." Cikin share gumin da ya tsatsafo mata a fuska ta fara shaida masa abin da suka zo yi gidan Kaftin Bala ita da Sara. Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta ji Kaftin Abbas ɗin yana nanatawa kenan kafin ya ci gaba da furta, "Haba, me yasa zaki yi haka? Har yanzu baki san halin mugun maƙetacin mutumin nan ba ne barista? Kin yi ganganci ba ƙarami ba da kika je ke kaɗai gidansa babu makari. Me yasa baki mun magana ba, ko kuma ki gayyaci koda 'yan sanda ne domin zuwa gidan nasa? Kin ga yanzu dukkan abin da ya same ku babu masu kai muku ɗauki da gaggawa sai Allah. Kuma babbar matsalar ma a yanzu haka ni bana gari, amma gani nan dab da shigowa cikin garin. Abin da ya fi kuma shine ku yi gaggawar barin gidan nan." Ai kafin ta yi magana ta ji wayar ta tsinke, alamun network ya riƙe, shi yasa bata ji me yake faɗa sosai ba. Sai faman hello hello Abbas ɗin yake yi amma shiru. A lokacin ne kuma ta ƙara jiyo wata gigitacciyar ƙarar Sara, bata kuma jiyo wata ba. Ai da mugun sauri ta nufi shiga gidan. Ashe a can cikin falon ƙarar da Sara ta ƙara fitarwa shine ƙafarsa ce ya dasa mata a saman kan ruwan cikinta bayan ya miƙe tsaye. A lokacin ita kuma jin da ta yana ƙoƙarin halaka ta kuma ta kasa tashi, hakan yasa ta ƙarasa fusgo ƙarfen labulan nan da ke gefenta. Bai kai ga ankara ba sai jin saukar ƙarfen yayi a kansa. Shi ma babu shiri ya sake fitar da wata ƙarar gami da dukawa ya dafe gefen kansa tare da fitar da jini sosai har da gudaji. Hakan yasa ya fara jin kansa na juya masa, wanda hakan ita kuma ya bata damar azamar miƙewa da sauri. Ta suri kamaran ta fice da gudu, wanda suka yi kicibis da ita da Tafisu da take ƙoƙarin shigowa cikin falon. Tafisu tambayar ta take yi menene ya faru ne tsakanin ta ji ihunta. Riko hannuwanta kawai Sara ta yi tana faɗin, "Mu gudu kawai, mu gudu barista, babu lokaci." Aikam da gudu suka isa bakin motar, wanda a daidai nan Kaftin Bala ya fito da gudu shi ma. Aikam hango Sara ya ita da wata wacce bai shaida fuskar ta ba, nan fa kawai ya fara sako musu harshashi. Amma bai yi nasarar samun su ba saboda motar da suka samu nasarar shiga gami da barin gurin a guje. Bai tsaya ɓata lokaci ba, da gudu ya koma cikin gida domin ɗauko kiɗin motarsa shi ma. Su kam su Tafi su gudu suke yi sosai, domin Sara roƙarta take yi akan ta je da ita gidansu ta kwana a can, don ta san babban hatsari ne a gare ta ta kwana a gidanta a yau. Don haka kai tsaye ta fi su ta sake ƙure gudun motarta bayan ta canja musu wata hanyar wacce zai yi wuya Kaftin Bala ya gano hanyar. Shi kam kai tsaye gidan Sara ya nufa. Ai a haukace ya sa kafa ya dinga dukan ƙofar gidan har sai da ƙofar ta balle. Shiga yayi gidan yana ta bincike da dube-dube, don har lokacin bindigar sa bata bar hannunsa ba. Wata karar takaici ya saki gami da damƙe kansa domin ya fahimci ba gida ta yau ba. Shi mafi ƙarin takaicinsa ma bai san kowace ce ta ɗauke ta a mota ba. A fili yake furta, "Ba zan taɓa barin ki a raye ba Sara, har sai na yi kwalemar rayuwarki. Kuma in dai ni na isa Bala, ba zan taɓa bari ki isa court ba, balantana ki ba da shaidar da ke hannunki, na rantse da Allah." Haka ya bar gidan ya hau titi da motarsa da zaton ko zai samu ya yi gamdakatar da motarsu, sai dai abin takaicin motoci ne ke ta wulgawa. Kuma kusan kalar motar da ya gani ne an ɗauki Saran a cikinta. Cikin baƙin ciki da takaici ya koma gida, don kusan ƙarfe 11 ne dare a lokacin. Kai tsaye a nan ko ya sake kira, bugu ɗaya aka ɗaga. Bai bari a nan ko ya fara magana ba ya ce masa, "Ga wani sabon aiki da zan baka, kuma ka tabbatar yara masu zafi ne za su yi shi, ba wai waɗannan gidadawan da ka sa min su ɗazu ba." Daga can gefen Ananko ya amsa da faɗin, "Baka da matsala oga, za a yi maka aiki insha Allahu yadda kake buƙata." Kaftin Bala ya ce, "Okay, ina so ku sa min ido akan Sara tun daga yanzu har zuwa wayewar gari. Duk inda kuka ganta ku tabbatar da kun min kwalemar rayuwarta gaba ɗaya. Kai ko da ba ku samu ganinta ba, ina so kuma gobe ku je court. Ku kasa ku tsare, ku tsaya daga waje, da zarar kun ga tsinanniyar ta zo ku san yadda za ku yi da ita, domin bana buƙatar ta a raye. Kuma wannan aikin idan har ka cika min shi kana da ₦5 miliyan a hannu." Wani ihu a nan ya saki sannan ya farta, "Baka da matsala oga, ina tabbatar maka cewa har da ni za a yi patrol ɗin Sara, kuma kai ma ka san ni, ka san hatsabibanci na. Kuma ku tabbatar da kun je har unguwar su barista ta fi nan kun saka ido, don za ta iya yiwuwa Saran ta je ta kai mata kamara ɗin nan kafin gobe." Abin da Kaftin Bala ya faɗa kenan gami da kashe wayar. Sai a lokacin ne ya ɗan ji sauƙi sauƙin al'amarin nasa. Murmushi yayi ya ce, "Zan ga ta yadda za a yi har ki je ki ba da shaida Sara."
Tafi su kuwa tafiyar minti 44 ne ta kawo su gida. Suna shigowa kuwa kowa na gidan yayo kansu. Rike ta kaka mamani ta ce, "Haba Nimrat, ina kika shiga ne haka? Babu kiran da bamu yi miki ba a waya amma shiru. Daɗin ku baya nan, haka ma sa anti mami sun je gidan Baba Asiya ita da Sumayya. Kuma a can za su kwana. Dole kun ga kuwa hankalinmu ya tashi, shi yasa har na saka momin ku ta kira Abbas na shaida masa." Kamo hannuwanta Momi Zinatu ta yi tare da furta, "Baki taɓa kai irin wannan lokacin a waje ba, Allah dai ya sa lafiya." Ta fi su kwata-kwata ba ta son ta firgita su akan abin da ya faru, shi yasa kenan ta lauya maganar da faɗin, "Ku yi haƙuri kaka mamani da momi." Sannan a lokacin ne ta tuna da Sara tana faɗin, "Kun san ta ai. To ba ta jin daɗi ne shine ta kira ni muka je asibiti. Da muka dawo kuma ta ce bari ta biyo ni nan gidan ta kwana, in ya so gobe sai mu wuce court tare da ita, tunda nan ya fi kusa da hanyar court ɗin." Saki ajiyar zuciya su momi suka yi gami da farta, "To ai shikenan, Allah ya baki lafiya Sara." Da amin Sara ta amsa wa su momi suka wuce suna ta faman ci gaba da addu'o'i domin zaman su na gobe a kotu. Sannan kuma su masu tafi su suka wuce ɗakinsu, suna zama suka sauke wata ajiyar zuciya dukkaninsu saboda ƙetare rijiya da baya da suka yi a gidan Kaftin Bala. Sai yanzu ne suka samu nutsuwar shigowar su gida. Tafi suna shirin magana, ƙarar wayarta ta sake tashi, ganin Abbas ne yasa ta sauke ajiyar zuciya bayan ta ɗaga da sauri ta ji yana furta, "Kin fito daga gidan dai barista ko? Dan gani nan yanzu haka na ƙaraso ƙofar gidan nesa, na ga kuma gidan a rufe." Amsawa ta yi da "Eh ya Abbas, mun dawo gida tare da nasarar samo CCTV kamera ɗin." A ƙoƙarin Sara, Hamdala Kaftin Abbas ya yi kamun ya shaida mata cewa dama shi da Kaftin Haidar sun san shi ne makashin. Cikin mamaki ta furta, "What? Ya Abbas, kana so ka ce min ya Haidar ya san da hakan shi ma, amma ya yarda da sharrin da aka laƙaba masa?" Abbas ya ce, "Ƙwarai kuwa ta fi su, don Kaftin Bala da kansa ne ya faɗa mana haka cikin gadara a lokacin da ya ziyarce mu sanda Haidar yake hannun 'yan sanda. Amma na so a lokacin mu yi maganar da ke, sai Haidar ya hana a sanarwa kowa. A cewarsa ko da mun faɗi hakan kai tsaye ai babu wata shaida, a bari kawai inda rabon gaskiya za ta yi halinta shi kenan. Abin da ya ce kenan, ni ma kuma sai na haƙura." Limshe idanuwanta ta yi tana jin wani irin feelings na tausayin Kaftin Haidar ɗin kuma. Ji ta yi Abbas ɗin ya ce, "Yanzu kuma kun ga gaskiya Allah ya bayyana mana ita, sannan kuma ke ma ina matuƙar jinjina miki domin ke ma da ƙoƙarin ki ne har muka kawo ga haka a shari'ar nan. Sai Allah ya kai mu goban, mu ci gaba da yi wa kanmu fatan nasara a goban." Da ƙyar ta furta, "Insha Allah ya Abbas." Kashewar da suka yi bayan sun yi bankwana. Sara ce ta kunna musu kamera ɗin, ba ɓata lokaci kuwa sai ga asalin yadda komai ya faru na kisan Fadilat ɗin da Kaftin Bala ya yi a ranar. Kallon yadda Fadilat ta shige jikin Kaftin Haidar suke yi a lokacin da suke ta kokawa tana ƙara nanikewa a jikinsa, hakan yasa ta fi sun ta ji wani iri a ranta babu daɗi. Nan da nan kuma ta yi kofin bidiyo ɗin ta tura a kwamfutar ta. Bayan Sara ta gama tsinewa Kaftin Bala gami da la'antarsa da addu'ar Allah ya sa ranar tonuwar asirinsa ne ya zo ƙarshe. Tafisu tana ganin tarin miss call ɗin Sagir, amma kwata-kwata ta kasa maida masa martani saboda kanta da ke mata ciwo sosai. Ya zuwa lokacin Sara har ta yi bacci, abin da ya sa kenan ita ma ta ɗan gida tare da limshe ido kamar mai bacci, amma ba baccin take yi ba. Akwai abin da ke muntsininta a cikin ranta, ta gaza tantance menene wannan abin. Ta dai sani sosai ganin bidiyon da ta yi ya sake ninka mata jin tausayin ya Haidar ninkin ba ninkin a cikin ranta. Ganin wayarta na haske ne ya sa ta ƙoƙarin jawo ta kusa da ita. Sagir ne. Sake lamshe idanuwanta ta yi bayan ta ɗaura wayar a kunne daga kwancen da take gami da ƙaƙaro murmushi tare da furta, "Assalamu alaikum." Daga can Sagir ya maido mata da amsar sallamarta tare da faɗin, "Haske na, gaba ɗaya fakin hana zuciya ta samun nutsuwa a yau. Kin san da cewa ko dukinin yau ban ji wannan zazzakan muryar taki ba mai saka gabbai na nutsuwa?" Wani irin abu ta ji a zuciyarta, wai dan me bai jajanta musu akan shari'ar su ba, kuma ya sani yayanta ne ke cikin wannan kuncin duk da babu wata jituwa a tsakaninsu. Amma a bayyane wani guntun murmushi ta saki game da furta, "Nuri, na shiga rububin rayuwa ne a yau. Ka san aikin mu fa sai da mai da hankali yanda ya kamata in dai ana so a cimma gaci." Sagir ne ya ce, "Shi yasa da zarar mun yi aure raba ki da aikin nan zan yi haske na, saboda bana son abin da zai kawo mana takura a cikin soyayyar mu ni da ke." Wani kasalallen murmushi ta yi game da furta, "Nuri, sosai nake jin barci yanzu haka." Sagir ya amsa da faɗin, "To shikenan queen, bar na barki ko, good night." A haka suka yi sallama, sannan ta lallaba ta je ta yi alwala ta fara yin sallah da ta subuce mata gami da neman yafiyar Ubangiji, duk da cewa ba da gangan ta yi hakan ba. Ta jima tana addu'a akan gama shari'ar nan tasu lafiya kamun ta samu ta kwanta. Misalin ƙarfe 2 na washe garin ranar, bayan kowa ya gama shiryawa, hatta Minat da Abbas sun zo.
Haka ma Baba Asiya da magidanta duk sun zo, su Daɗi ma sun gama shiryawa, duk suna zaman jiran fitowar Tafisu su wuce court ɗin tare. Dukkaninsu kowa addu'a yake yi akan Allah ya bayyana gaskiyar al'amarin nan. A can ɗaki kuwa Tafisu ta gama shirinta cikin uniform ɗinta na lauyoyi, yayin da ita ma Sara ta gama kimtsawa, ta jawo gyalanta ta yafa, sannan ta dubi Tafisu da ke dubanta cikin wani ɗan tunani da ya ziyarce ta. Ta matso kusa da Sara gami da ɗan dafa ta tare da furta, "Barista, kina tunanin shari'a ne? Ki sani fa ba mu da sauran matsala a yanzu, tun da damar mu ta fallasa asirin mugun can Kaftin Bala tana hannunmu." Kai tsaye ta fi ta furta, "No, akwai matsala Sara. Sanin kanki ne Kaftin Bala ya san ke da kanki kika je har gidansa kika ɗauko kamera ɗin sirrinsa." Sara ta gyaɗa kai da faɗin, "Ƙwarai kuwa ta fi su." Ci gaba ta fi su ta yi da faɗin, "Shin a tunaninki ba zai baza idanu a kanki ba? Domin ganin baki isa court ɗin nan lafiya ba, saboda ya san isar ki kotu da wannan kamera ɗin, hakan na masa nuni ne da cewar tasa ta same shi. Kin ga kuwa sai ganin inda ƙarfinsa ya ƙare a kanki, don ganin cewar baki je kotu da kamarar da yake kyauta da san cewar zaki zo ne domin kafa hujjarki a kanta ba, ko ya kika gani? Amma gaskiya ni haka tunani na ya bani, ki tunani ke ma ki gani." Shiru Sara ta yi gami da zubawa Tafisu ido, hakika tana matuƙar jinjinawa fasaha irin ta barista Tafisu gami da hangen nesa, duk da cewar shekarunta ba su kai sun kawo ba, amma tsabar nakartar aikinta gami da saurin fahimtar halayen abokan shari'arta ko masu wane ne na abin da za su iya aikatawa da ma wanda ba za su iya ba, takan nazarci hakan cikin kankanin lokaci. Tabbas a girme ta san ta girmewa barista Tafisu, sai dai kuma fasahar ba ɗaya bace. Wannan kam ta san wata baiwa ce daga inda lahi, sai dai wanda ya so yakan baiwa. Sauke wata ajiyar zuciya ta yi kamun ta dube ta tace, "Gaskiyarki haka ne barista, wallahi kin sa jikina ya yi min matuƙar sanyi, domin kuwa Kaftin Bala babu abin da ba zai iya yi ba, ganin cewar kyamarar ɗin nan bata isa kotu kamar yadda kika ce ba. Sai dai to yaya kenan, za mu fita ne, ko kuma in ce zan fita ne domin tsira daga mugun ƙudurin su Kaftin Bala?" Tafisu ta ce wannan yana ɗaya daga cikin ni'imomin musulunci, wato ka sitarta jikinka, domin sitirce jiki ba ƙaramin nasara ba ne da togiya gami da kariya akan kowace musulma mace da ta tsare faɗar Allah a musulunci. Ta yi maganar gami da ɗauko wani dogon hijabi har ƙasa. Nan ta zira wa Sara ɗin a jiki gami da ɗaura mata niƙab wanda iya idanuwanta kawai suka fito waje. Wato koman kwakwanka kuwa ba za ka ce wannan wace ce ba, domin har da safar ƙafa da ta hannu ta fi su ta ƙara mata. Haka ta dube ta ce, "Yauwa, komi tsaf za mu je, Allah dai ya ba mu sa'a ya sa mu isa lafiya." Haka kuwa suka fito suka tarar da su Daɗi su ma sun shirya, dukkaninsu suka shiga motocinsu suka tasan kotu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi? Zuciya